Sanata Rufa'i Sani Hanga ikalli gwamna Injiniya Abba, ka ɗauka ma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba gwamna ba ne, mutumin da ya haura shekara 60, yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da asali, yana da dangi, yana da 'yan uwa, shi ma halitta ne, Allah ya halicce shi. Akwai abin da zaka gaya masa a matsayinsa na ɗan adam ya ji daɗi, akwai abin da zaka gaya masa ya ji haushi, akwai abin da yana ji ya san gaskiya kake masa, maslaha kake so ai. Amma tashin farko Sanata Rufa'i Sani Hanga izo izauna ice ga yadda na gaya gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba shi da mutunci. Shi Sanata Rufa'i Sani Hanga ne fa izo izauna, duk da bidiyon duniya a yau Kano da abin da ta tashi kenan. Ya kalli gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ice masa to baka da mutunci. Ice gwamna ya rufe shi, ya daina ɗauka wayarsa. To ya mutumin da ya haura shekara 60, ɗan adam mai nasaba, mai mutunci, za ka kalle shi yana da surukai, yana da 'ya'ya, ka fito kafofin yaɗa labarai duniya tana jin ka a matsayinka na shugaba, a matsayinsa na shugaba, ka kalle shi da mummunar kalmar da a titi ake gaya wa mutane a ce ma baka da mutunci. Ina ganin wannan kalmar ta yi tsauri, wannan kalmar ba daidai ba ne. Zargin da mutane suke yi, suke cewa Rufa'i, Sanata Rufa'i Sani Hanga yana cikin mutum uku waɗanda suka haɗa wannan hayaniya da wannan husumar. To yau sai Rufa'i Sani Hanga da yake Allah shi ne Allah, sai izo izo na tabbatar da shi ya haɗa wannan rigimar. A matsayinsa na mutumin da yake sanata, ya kalli mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a cewar yanayin sulhu, ya kalle shi ice masa ba shi da mutunci. To mutumin da ya maka wannan, ya kalli gwamna ya ce masa ba shi da mutunci, magana ta yi tsauri da yawa, ta yi zafi. Kenan zargin da al'umma suke yi na cewar yana cikin mutum biyu ko uku da suka haɗa faɗa tsakanin mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kaga shi Sanata Rufa'i Sani Hanga ya tabbatar da haka. Domin a sulhu akwai sharaɗi da Allah ya shimfiɗa na yin sulhu. Ka zo ka kalli gwamna wanda ya haura shekara 60 a duniya, ko da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba gwamna ba ne, ya haura shekara 60 a duniya, za ka yi sulhu tsakaninsa da kowanne irin mutum, ka ce masa ba shi da mutunci, kuma haka zo kana fahari kana rantsuwa da Allah cewar haka ka gaya masa. To kaga wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Kenan duk zargin da ake yi na cewar su suka haɗa wannan rigima tsakanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kaga shi Sanata Rufa'i Sani Hanga ya tabbatar a matsayinsa na mai shekaru, a matsayinsa na wanda yake ya san ƙarfin shugabanci.
To amma misali, ba za a iya cewa ko shi ya yi ƙoƙari wajen gwamnan ya fahimci cewar raba gari da Kwankwaso ba ƙaramin kuskure ba ne a siyasance, shi yasa watakila har irin waɗancan kalamai suka fito?
To Malam Ali, duk abin da ka sani a duniya a tarihin musulunci ma, mutanen Kano duka musulmi ne, duk wanda ya ɗauko tarihin musulunci, duk abin da ka sani a duniya a tsarin shugabanci da mulki yana faruwa. Amma Allah da manzansa sun sa ka'ida na maslaha da sulhu. Idan aka samu saɓani tsakankanin al'umma, kai da zaka shiga tsakani, sai Allah ya ce to ka kai adalci, ka ji kowanne ɓangare. Idan ka gama jin kowanne ɓangare kuma sai ka zamo mai sulhu. Ɗaya daga cikin waɗanda za a yi wa sulhun idan ya ce bai yadda ba, Allah ya ce to sai a haɗa a yaƙe shi. To ka zo da sunan za ka yi tsakanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma gwamna, za ka yi musu sulhu. Ka kalli Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mutumin da ya haura shekara 60 a duniya, a matsayin sulhu ka ce masa to baka da mutunci. Sanata Rufa'i Sani Hanga ikalli gwamna Injiniya Abba, ka ɗauka ma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba gwamna ba ne, mutumin da ya haura shekara 60, yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da asali, yana da dangi, yana da 'yan uwa, shi ma halitta ne, Allah ya halicce shi. Akwai abin da zaka gaya masa a matsayinsa na ɗan adam ya ji daɗi, akwai abin da zaka gaya masa ya ji haushi, akwai abin da yana ji ya san gaskiya kake masa, maslaha kake so ai. Amma tashin farko Sanata Rufa'i Sani Hanga izo izauna ice ga yadda na gaya gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba shi da mutunci.
Misali, kana so Kwankwason ya faɗa wa haka cewar Abba, gwamna Abba ga ba shi da kirki ko kuma?
Duniya ya fito ike gaya wa cewar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba shi da mutunci, ya fito duniya duk ga bidiyon nan. Ai abin da ya
tashi ba ka gani watakila a tsarin da ake tafiya, tun da shi gwamna Abba Kabiru Yusuf ana ganin cewar Kwankwaso ne masa riga da wando a siyasa har ya zama gwamnan jihar Kano, kuma lokaci ɗaya ya bijire masa, baka gani watakila akwai zafin irin wannan abin a cikin zuciyar waɗanda ake gani suna tare da Kwankwason a yanzu?
Malam Aliyu, duk abin da zai riga ya faru, ya riga ya faru, to fa ya riga ya faru. In dai kana son Kano, kana son al'ummar Kano.
Kafin ya faru ne zaka tattauna zafi ko akasin zafi. Amma tun da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya shiga APC kuma ka ce sulhu kake yi, to sai kai wa Kano fatan Ubangiji Allah isa shigar tasa ta zame wa Kano alkhairi da al'ummar Kano da al'ummar mu gaba ɗaya.
Kawai misali, ba za ka cewa shi Rufai Hanga ɗin tun a baya ya yi ƙoƙari tun kafin a kai ga gabar fita daga cikin jam'iyyar NNPP ba, don ya ga cewar ya samar da matsala tsakanin Kwankwaso da shi gwamna Abba, tun da ya ce sau da dama ma Kwankwason yana ganin Abba baya son ya gan shi ko kuma baya ɗaukar wayarsa da irin waɗannan abubuwa? Baka ganin?
Ai ya riga ya warware wa kansa dukkanin wani abu wanda ka sani, domin idan zai iya a matsayinsa na mutumin da yake so yi sulhu sai ya ɗauki ɓangaranci, to ba sulhu kake yi ba. Sa'i fa da karantancin kansa i kalli gwamna, shi Sanata Rufa'i Sani Hanga ne fa izo i zauna, duk ga bidiyon duniya a yau Kano da abin da ta tashi kenan. Ya kalli gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ce masa to baka da mutunci, ice gwamna ya rufe shi, i daina ɗauka wayarsa. To ya mutumin da ya haura shekara 60, ɗan adam mai nasaba, mai mutunci, za ka kalle shi yana da surukai, yana da 'ya'ya, ka fito kafofin yada labarai duniya tana jin ka, a matsayinka na shugaba, a matsayinsa na shugaba, ka kalle shi da mummunar kalmar da a titi ake gaya wa mutane a ce ma baka da mutunci. Ina ganin wannan kalmar ta yi tsauri, wannan kalmar ba daidai ba ne. Zargin da mutane suke yi, suke cewa Rufa'i, Sanata Rufa'i Sani Hanga yana cikin mutum uku waɗanda suka haɗa wannan hayaniya da wannan husumar. To yau sai Rufa'i Sani Hanga da yake Allah shi ne Allah, sai izo zauna in tabbatar da shi ya haɗa wannan rigimar. Domin me? In dai sulhu za ka yi, Allah ya shar'anta ka'idar sulhu, Allah da manzansa sun sa ka'ida na yin sulhu tsakankanin al'umma. Don haka in dai baka bi wannan tsarin ba, ka zo ka ɗauki ɓangare, ka kalli gwamna ka ce masa baka da mutunci, to kaga ba maganar sulhu ba ce, domin ka ɗauki ɓangaranci. Sai ka ji nan, sai ka ji nan, Allah ya ce sai ka zauna a tsakiya, sai ka zama alƙali. To yau ya zo ya zauna ya Rufa'i Sani Hanga, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ɗin nan wanda suke rigima da shi, ba wanda ya girme shi a shekaru, ba wanda ya fi shi asali, ba wanda ya fi shi mutunci, ba wanda ya fi shi karamci. Su ɗin su ne ma irin abin da suka yi ake faɗa yanzu, da su ne ma ba za a yi shekara 2 da rabin ba ma tsakaninsu da mai girma jagora. Da yawa waɗanda suke ƙalubalantar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, 'yan siyasa waɗanda suke kiran kansu 'yan siyasa, a yau waɗanda duk suke zagin su Kawu Sumaila, su Kabiru Alhassan, cewar sun yi butulci, sun yi kaza, yau duk wanda ya kai wata peak, ya kai ƙarshe mai zagin waɗannan mutanen ya biyo Injiniya Abba Kabiru Yusuf APC. So don haka idan za ka tattauna a matsayinka na mutumin da kawo da shekara 70, Sanata Rufa'i Sani Hanga, akwai kalmomin da za ka yi amfani da su. Kana da 'ya'ya, kana da jikoki, kana da magoya baya, ko ba komai wata rana kuma za a zo a ƙara haɗuwa. Shin wa ya taɓa tunanin Injiniya Abba Kabiru Yusuf in yau jagora yana NNPP zai to gurin APC? Don haka duk abin da ka sani a wannan harkar tamu ta siyasa, Malam Ali, zai faru. Daga ranar da ka fito daga gidanka ka hau kan titi, kai hatta a cikin gidanka ɗin ma, ka ɗauka cewar ba abin da ba zai faru ba a wannan rayuwa. Da haka Injiniya Abba Kabiru Yusuf bai kamata wani mahaluki, ko yana gwamna ko baya gwamna, dan ya samu saɓani da wani ya kalle shi ce masa ba shi da mutunci. Wannan kalmar da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya yi amfani da ita gaya gwamna Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta yi tsauri, ba daidai ba ne, bai kamata ba a matsayinsa na mutumin da yake kan tsari na shugabanci, ka kalli gwamna ka ce masa ba shi da mutunci. Yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da 'ya'yan 'yan uwa. Yau Injiniya Abba Kabiru Yusuf ka bashi, ka ce idan ga wata kujera ƙarshe, ka je ka kwatanta shi da ita, ka ce ki faɗi adadin 'ya'yan uwansa, ko ya faɗi adadin jikokin gidansu, ko ya faɗi adadin 'ya'yan gidansu da 'ya'ya da jikoki lokaci guda, wallahi ba zai iya gaya ba.